الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى الدين حق قدره ودار العظيم. الحمد لله. Wannan waƙe na Shu Abdullah, wato mahaifin Shu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda a jiya aka fara, in Allah da za mu ƙarasa shi. Da an yi cewa man sabo zai zo saboda ‘yan uwa, to amma dai kafin ya ƙara so da insha Allah zai zo, in Allah da za mu ci gaba. Ya zo? To Allah sa an kawo. Bismillah. To bismillah. To bismillah rahmanir rahim. Faslun fi zammin rahiki. Wannan fasali ne a game da zargin dariya ta fuskar ƙyaƙyata dariya, cewa musulmi ba daidai ba ne a same shi mai ƙyaƙyata dariya. Samani afatin, da bayanin cewa akwai aibobi har guda takwas a cikin ƙyaƙyata dariya. Haƙƙi a ce samaniya da ya. Samaniya afatin, akwai aibobi har guda takwas a cikin ƙyaƙyata dariya. Wala tuqahaqiha li'annaha tuzammu ya muqahaqiha.
ثمان آفات بها فاجتنبي.
In kunta da'imal ula wal qurabi zammuka kullul milhi, wa hakaza zawul hija was sunhi, wasani jar'atu jami'il juhala alayka ya muqahaqihan kaman jala.
أولها ثالثها
Ziyadatul jahli idza kunta min al juhali fazarha idza ilmaka ya zal ilmi tumajju minhu majjatan bil fahmi, tumajju minhu majjatan bil fahmi.
ونقصها
Rabi'uha nisyanu ghafiriz zunub, hamisuha jara'atun ala zunub, sadisuha nisyanuka al maut wa ma ba'da al mamat tadiyan bil ulama, sabi'uha hamluka wuzra man rahiq haqqan bi rahikika fakun ahanusuk, tamamuha buka'uka al kasiru yawmal qiyamati aya basiru. Warhaq tabassuma, in har ya kama kai dariya, to kai dariyar da murmushi, dariyarka ta zamo kamar murmushi. Wala tuqa haqiha, kaka ce zaka kyakyata dariya, domin kyakyata dariya tuzammu, ana zarginta wajen masana.
لأنها يا مقاهقها.
Ya kai mai kyakyata dariya.
ثمان آفات.
Akwai aibobi har guda takwas biha a kyakyata dariya, akwai aibobi ɗaya, biyu, uku har takwas, shi yasa ka kiyaye kyakyata dariya.
فاجتنبي.
Ka nisanci kyakyata dariya in dai kana son ka ɗore da ɗaukaka da kusaci da Allah.
كنت دائما أولها
Aibi na farko a cikin kyakyata dariya shine cewa duk malamai suna zargin ka. Malamai in sun ga mai kyakyata dariya zarginsa suke cewa yayi abin da ba daidai ba.
وهكذا ذو الهجا
Haka nan ma'abuta hija hankali wal da ma'abuta nasiha su ma suna zargin ka.
والنصح
Wasinhi da asali sun asali.
والثاني جميع الجهل عليك.
Abu na biyu, A jar'atu jami'il juhala, yawaita ƙyaƙyata dariya zai sa jahilai su ƙarfin rai a kanka. Idan aka ganka kana ƙyaƙyata dariya, to wannan zai ba da dama a rena ka. Musamman jahilai in sun ga kana ƙyaƙyata dariya to za su rena ka. Ya muka haƙiya, ya mai ƙyaƙyata dariya, kamar yadda yake a filin.
كمن جلا. ثالث
Aibi na uku na ƙyaƙyata dariya shine kai kanka mai ƙyaƙyata dariya za ka ƙara jahilci.
إذا كنت من
Idan da can kana cikin jahilan,
فهذرها.
izan tunda za ta sa ka ƙara jahilci, ai ya kamata ka batta, ka kiyaye ta.
ونقصها علم.
Aibi na tana rage ma ilimi, ya kai mai ilimi. Malami in ya zama yana ƙyaƙyata dariya to iliminsa raguwa yake.
تمج منه مجته.
Za a jefar da kai jefarwa ta fahimtarka, fahimtarka a ilimin za ta ragu.
رابعها
Aibi na huɗu na ƙyaƙyata dariya shine cewa kai mai ƙyaƙyata dariya, ƙyaƙyata dariya tana sa ka mance da Allah mai gafarta zunubai.
خامسها
Aibi na biyar ƙyaƙyata dariya shine za ta sa ka ringa ƙarfin rai bisa aikata zunubai.
سادسها
Saboda a nan a fili yake, duk mai ƙyaƙyata dariya ai yana nuna ba abin da yake gabansa. Shi ko ɗan adam akwai abubuwa da yawa da suke gabansa.
Ko ba kome ta yi kayi laifuffuka ko da ƙanana ne, to tunaninsu kaɗai ba zai sa ka ƙyaƙyata dariya ba. Ma'ana kana ƙyaƙyata dariya, ai wannan alama ce ta cewa laifuffukan baka damu da su ba. Shi yasa kenan zaka iya ƙarfin rai akan ka aikata manyan laifuffukan ma. To,
سادسها نسيانك الموت
aibi na shida shine ƙyaƙyata dariya na sa ka mance da mutuwa.
وما بعد الممات اقتدي
Da abin da ke bayan mutuwa. Iqtadiyan bil ulama, dan uwa kai koyi da malamai, baka ganin malamai suna kyakyata dariya. Na bakwai,
سابعها لك وزر من بيت
hakan bai da hakika shine ka ɗau laifin wanda ya yi dariya da sababin dariyarka. In kai dariya wani ma zai dariya, to laifin shi wanda ya yi dariya ka ɗauka hakan tabbas.
فكن أكانت.
Ka zama ma'abucin ibada, a maimakon kyakyata dariya ka kula da ibadu, ga ibadu iri daban. Tamamu ha na ƙarshe shine in ka ƙyaƙyata dariya a duniya, to a lahira ko sai kai kuka mai yau.
تمامها بكاؤك الكثير
Duk mai ƙyaƙyata dariya a duniya, to lahira ko sai ya kuka. Faliyar haku qalilan wa ku kasira.
يوم القيامة أيا وسيم
Ranar alkiyama, ya kai mai tunani.
فصل في ذم النميمة
Wannan fasali na cikin zargin annamimanci da munana ta, ya bayanin cewa mai annamimanci fasikun fasiki ne.
وتقبيح وبيان أن نمام فاسق.
Ya ayyuhal mulau, ya wanda yake abin begantarwa da annamimanci.
يا أيها الملأ بالنميمة فلتتركن فتك الذميمة
Hirfa ta kazzami ba, lalle ka bar sana'arka wanda take a zargi. Annamimanci sana'a ce mummuna, aiki ne mummuna.
لأن ربي خالق الأنام فاستق في الكتاب للنمام.
Domin Ubangiji na mahalicin halitta linnan mami ya ce annamimi fasiki ne a Ƙur'ani. In ja akun fasikun bina bayin fata bayyano.
وقال لا يرام قوما معهم أخو نميمة
Ubangiji ya ce ba zai ji kan mutane ba da suke haɗe da ma'abucin annamimanci, ba da bai nahumu da ya bayyana a cikinsu.
بدا بينهم.
Shi yasa ba ma annamimancin a guje ta ba, a guji zama ma da annamimi. Saboda kana zama da annamimi, in Allah ya tashi sako rahamarsa kai ba zai sako da gare ka ba.
وقال شافع الورى محمد
Mai ceto ga halitta gaba ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sallama alaihi samadu, Ubangijin da shi ake dosa da duk wata buƙata, ya salati ya salami gare shi.
لا يدخل الجنة يعني أولا
Ya'ani awwala, wato shi mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Yana nufin ba wai gaba ɗaya ba zai shiga aljanna ba, amma dai sai an shiga an shiga an shiga shi yana baya.
بينتك المأخوذ مؤولا.
Dan uwa, nema bayani abin da aka ruko daga Ƙur'ani da hadisi daga bakin malamai kuma. Il mu'awwala, ka kiyaye abin da ake dogara da shi. Wannan magana magana ce wadda take za a tsaya a duba ta.
فصل في منع العداوة من المؤمنين وذمها
Wannan fasali ne a game da hana gaba tsakanin mummune da zargin gaba tsakanin mummune.
إلم بأن الله قال إنما المؤمنون إخوة
Ka sani Allah tabaraka ta'ala ya ce, ai mummune ƴan uwan juna ne. Ka san wannan.
فلتعلم ولتفهم من سر الذي يريد إلهنا
Yuridu ilahuna, ka san asirin abin da Ubangiji yake nufi a nan,
الفاعل ما يريد
wanda yake aikata abin da yake nufi.
لأنه يريد أن يؤلف إيابهم
Domin Allah abin da yake nufi ya haɗa tsakanin jama'a, ya zama zuciyar musulmi duk ɗaya ce, ɓoyansu ya wajen soyayya, lalle ka san wannan.
تحاببا. فلتعرف لذاك قال آمرا
Wannan ne ya sa Ubangiji ya faɗa yana mai ba da umarni gare mu.
فأسله
Wayan ɗaya fatan min mumini da tatalu fa aslihu bainahuma. In an samu rashin fahimta tsakanin ƙungiyoyi biyu na musulmi, to ku musulmi wajibi ne akan ku ku tabbatar kun gyara tsakaninsu, kun yi sulhu. Shi yasa musulmi ku bi umarnin Allah, in kuka yi haka kwa rabauta.
فاتبعوا أمر الإله تفلحوا
Wattaqiyannahu, ka kiyayi gaba da musulmi.
واتقينه لئلا ترحموا بتركك البغض عداوة.
Ta yiwu a jiƙanka saboda ka ƙi gaba wal adawata da ƙiyayya ga musulmi. Ifhamu, ku fahimci wannan.
افهموا
Wa qala Ahmadu, annabi manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mai albishir ash-shafi'u mai ceto.
البشير الشافعي إنه كجسد
Ai musulmi gaba ɗaya kamar jiki ɗaya ne.
يا سامع.
Ya mai jin wannan magana.
وقال لا يدخل في الجنان ذو عداوة
Zawo adatu, manzala ya faɗa cewa masu gaba da ƴan uwansu musulmi ba za su shiga aljanna ba, baro ta za su je.
بل النيران. وإن فهمت كل ما قد ذكر فدا عداوتك يا من أبصر
In ka fahimci baki ɗayan abin nan da aka ambata, ka bar gaba da musulmi, ya wanda yake da tani.
وهاببن كل شخص مؤمن يحبك الله
Ka so duk wani mutumin da yake mummuni, In kai haka Allah ya soka, yuhibbaka Allah, yuhibbaka da fata ko Allah ya soka alwadudu wanda yake mai aikata abin da bayansa za su zo, almumin mai shaidawa ga bayansa.
فصل في
Wannan fasali ne a cikin hana muna na zato da mummune. Wala tazunna su bi kulli mu'mini fa zaka ihbadul ladal muhaimini. Wala tazunnu su, kakai mummunan zato da duk wani wanda yake mummuni.
بكل مؤمن فذاك إيباء لدى
Wannan ɓata aiki ne nan ga Ubangiji mai shaidawa da gaskiya.
لله ما أصدق قول
Kai, Allah dai kaɗai ya san gaskiyar faɗin mai faɗi da ya ce, shayin shehunne, Waliyi wanda yake cikakke,
الشيخ والولي الكامل. إساءة الظن
wato shine Shehu Umarul Futi, yake cewa muna na zato da bayan Allah
تبطل ما تعمله
tana ɓata abin da kake aikatawa ya kai mai rafkana. Sai ta yi kai ta ibada, kai ta ibada, ka fifita wajen yin ibada, amma zamo kana muna zato da wani daga bayan Allah. To wannan nuna zaton sai ya zamo duk ibadar da kai ya bai da ita ba komai ba, ya shafe.
بكين بكين.
A kai wannan madalla madalla da wannan magana tasa.
فقوله
Magana nan tasa kamar zinari ne
إقيانه
da a zirinsa an masa ado a tsaye, an masa tsawo a tsaye.
مزبرج يرشد كل من يريد التوبة
Yana shirya da duk wanda yake nufin tuba ga tuba wadda take tsantsa, yana shafe duk wani zunubi nasa.
للتوبة النصوح يملك وقد نهى الله
Hakika Ubangiji mai girma ya yi hani daga amuna na zato a cikin suratul Hujurati.
في سورة
Na hayuhu zikin hani daga munan zato an san shi a wannan sura, ya lazina amanu tanibu kaseeran min zanni.
كذا رسول
Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da tsoro, ya ce a kiyaye zato.
لا تقرب التهذيب
Duk abin da aka ce an tsawatar akan aikatawa, to ka kiyaye kusatarsa.
كن مبصرا.
Bassara, ka zamo mubassara, abin ganarwa.
فصل في من
Wannan fasali ne a cikin hana izgili. Wa harrama Allahu al-azim al-wahid suhuriyatan. Allah ya hana yin izgili min ahadin daga wani. Kakkace zaka yi wani izgili. Allah mai girma alwahid makaɗaici ya hana yin izgili da wani, ya majidu, ya mai girma.
كما أكاو ربنا الحكيم.
Kamar yadda Ubangiji wanda yake gwani ya haka yato a Qur'ani, ruhu min asma'il Qur'ani, yana daga sunayen Qur'ani.
وهو ذكر
Shine ambatansa wanda yake gwani.
وهكذا
Ubangiji ya faɗa cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yashar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum.
وهكذا
Haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin izgili, hani tsantsa da yake ya fito fili.
من أن ومثله تقام
Misalin wannan wanda abin wa aka hana shine wulaƙanta musulmi. Duk inda musulmi ya kai, inda musulmi ne kakka wulaƙanta shi. Ba ka sani ba, tayo ya fi ka matsayi wajen Allah. Tayo kana ganin a yanzu yana wani abu ba daidai ba, amma kafin ya mutu Allah ya azurta masa yin tuba a shafi. Kai ɗin da ba ka yi ka dawo kuma kana sai me? Ai ba dabara ka bace ta hana kai, baiwa ce kawai ta Allah. Walau la farullahi alaikum rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Wa hawaz jira'u shine wulaƙanta shi.
فداو
Ka bar haka taslami ka kuɓuta.
فصل في من
Malamin nan babba Ibnu Kasir, malamin tafsiri wanda yana da tafsiri yana da tarihi, malamin hadisi ne kuma ƙwarai. Yakan fito da yamma, akwai wani dakali wajen ƙofar gidansa, sai ya zo ya zauna. Ba sai ga wani mutum yana zuwa ba, shi ma sai ya zo ya zauna. Kuma in ya zauna baya zama kawai, ya riga motsi nan ya motsi nan. Malamin ya damu ya damu ya damu, ba ruwansa. Sai ranar malamin ya masa magana ya ce, bawan Allah, gaskiya kana takura min. Kullum na fito sai ka zo ka matse ni, ka hana ni nutsuwa yadda nake so. Sai ce, "A, to malam me ake dubawa ne yanzu?" Ya ce, ilimin balaga. Littafin ilimin balaga ne a hannuna. Ce, a to wani babi kake dubawa a ciki? Ya ce, a badi'i ne. Ya ce, wani ɓangare? Ya ce, ɓangaren jinasi. Sai ce, a yanzu za ka iya zuwa da wani abu na jinasi? Sai ya ce, ƙwarai. Ya ce, kaidu aduwi wahana, wali sururun wahana, alhamdulillahi lazi bi mannihi farralana. Sai ce, o, haka kai ka zo da shi, to ni bara ka ji.
Yace qalbi ila rushd yasir wa indahu an-nazmu yasir. Alhamdulillahi allazi farralana ala kasir. Da sai me kuma? Sai malamin nan ya shiga taita, da yana ganin kamar wani rabin ma mai hankali ne, kamar mahaukaci, ashe wani mai matsayi ne. To shi yasa da inda kaga musulmi kakka ce zaka wulaƙanta shi, baka san asiri na Allah da ke tare da shi ba. A kai kanka duk aibobi ne, amma sutura Allah ce ta sa ka bayyana a surar da kake.
Fasulun fi man
Wannan fasali ne a cikin hana bincike.
Wa turuk tajassusa.
Ka bar binciken halin da mutum yake ciki na ɓoye, ka ce wai sai ka san wani hali mutum yake ciki. Wani ko jarinsa yana nan, wani ko gidan da ya siya waje kaza yana nan ko ya siyar, wani ko an kayansa ko sun zo ko kaka. Ballantana kuma bincike alal anil uyubi, daga aibobi na mutum, ka ce sai ka leƙa, ka leƙa, ka leƙa, ka gano ko yana da aibi.
Nahaka an wa an.
Ubangiji masanin abin da yake ɓoye ya hana ka daga wannan.
Faqala na
Ya faɗa yana mai hani wala tajassasu, ku bar leƙawa sai kun gano a laifin wani.
Fattabi'u ma qala.
Bayan Allah musulmi, ku ba abin da Allah ya faɗa.
La tanjisu.
Kar ku yadda ku koma najasa, in ba abu lamarin Allah ba, in ba abu umarnin Allah ba, ai an koma najasa.
Wa in turid
Idan kana nufin ka gyara aibin kanka,
faltaturikan tajassusa.
Faltaturukan tajassusan, ka bar leƙa wajen ka gano laifin wani. Duk mutumin da ya ce ya sa laifin wani a gaba, to ba zai iya gyara nasa laifin ba. Wanda ya tsaya gyara laifin kansa, to ba zai tsaya binciken na wani ba. Muntasika, kana mai ibada.
Fasulun fi
Wannan fasali na cikin haramta yi da mutane.
Ya ayyuha al-mubta.
Ya kai mai yi da mutane, ya mai cin naman ɗan uwansa, fastani ka nisanci ma haramal ƙaharu, abin da Ubangiji mai rinjaye akan kome ya haramta, makaɗaici mai shaidawa, jabbaru mai ɗora kome.
Ya akila. Wa alam bi anna kulla man tattabu.
Ka sani cewa duk wanda kai da shi, ka duhuka kulluhu lahu tahabuhu, duk wahalar da kake ta ibada shi kake ɗauka kake baiwa. In dai kai da mutum, to ibada ka ka bashi.
Wa ta'ibul ghibati.
Wanda ya tuba daga yin yi da mutane yana cikin aljanna, zai shiga a ƙarshe da baiwar Allah.
Yadkhulu Wa man abatta.
Wanda yake yi da mutane amma ya ƙi tuba, kana awwala man yadkhulun nara, sai zama shine farkon wanda zai shiga wuta, Ya zama abin ɗaurewa a cikinta.
Fasara. Wa hadduha an
Haddin giba shine a ambaci mutum da sifar da yake da ita da aibin da yake da shi.
Wa ghayru zabu.
A ce ma za a dangana aibin da ba a tabbata yana da shi ba gare shi, wannan ƙage ne, yanda ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama.
Wa najjina ya rabbi.
Allah, muna roƙonka ka tsere da mu daga duk wani sabo
Kullu ma yufi.
da dukkan abin da zai sada mu zuwa mu mance da lahira ko mu mance da kai ya Ubangiji.
Fasulun fi
Wannan fasali ne a cikin hana ƙarya.
Wal kadhibatu.
Rukannahu, ka bar ƙarya.
In lam turid.
Min ilahi la'anatan, in baka nufin la'ana daga Allah, Allah ya faɗa la'anatullahi alal kazibina.
Laka tari.
A gare ta zo gare ka, baka son la'ana Allah ta zo gare ka.
Li'annahu
Dan Ubangiji ya girmama, ya buwa, ya la'anci maƙaryata.
Fa'ala
Ka san abin da Allah ya faɗa.
Qala al-bashir wa azamu al-kadaya.
A manzan Allah mai albishir sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman zunubai harshen maƙaryaci a cikin halitta.
Lisanu kazzab.
La yazalu rajulu yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kazzab. Mutum yana ta ƙarya, yana ta ƙarya, za a rubuta shi mai yawan ƙarya wajen Allah.
Fasulun fi
Wannan fasali a cikin zargin hassada.
Ya sidan.
Ya mai bayan Allah hassada, tubdilu ma qad ta'malu, kana ɓata duk abin da kake aikatawa na alheri. Hassadar da kake yi ɓata duk abin da kake na alheri ne.
Li'anta a'maqul wara.
Da kai la'anta, lalle kam kai kafi kowa wauta a cikin halitta, wace kafi kowa jahilci.
Li'anna ma amiltahu.
Domin duk abin da kai aikatawa na alheri zai koma kamar kirare da aka sanya a wuta.
Fa kaf min adai.
Ka ji tsoro daga halaka.
Wa qala fil hadisi.
A manzala ya faɗa hadisi, hakika wanda yake wani hasada a duwu da shadda akan wadun mai gaba ne da ni'imomin Allah almajid mai girma.
Huwa an
Wanda duka gani da wata sifa Allah ne ya masa ni'ima, to me za ka yi masa hasada?
وقال في الحسد
Ya faɗa game da hasada an ya galibal kadara, ya kusa ya rinjayi kaddara.
كاد أيضا
Mai hasada kaɗan ya rage a ce ya tafi da duk ni'imar da yake hasada a kanta.
زدنا فيضا.
Allah ka ƙara mana baiwa.
فراجعا.
Ka koma ga wannan a cikin hadisin manzo abin zaɓi, Ubangiji ya salati gare shi ya ɗaukaka.
وهو الذي أدخل في النيران
Hassada ita ce ta shigar da ƙabila a cikin wuta, wanda ya hasada ga ɗan uwansa na biyu Habil, bari ma ita ta shigar da ko ta mai da Iblis ga matsayin da yake. Hassada yawa annabi Adam abin da aka bashi, wannan ya jefa shi a cikin matsayin da yake kai. Ko yaro ƙarami za a fara koya karatu sai an koya masa a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
فصل في
Wannan fasali ne a cikin zargin girman kai.
والكبر.
Fasali girman kai ka nisance shi.
يا من رام
Alqurba min zil arshi, ya wanda yake neman kusaci daga Ubangiji ma abucin al'arshi, yake neman biyan bukatu.
ويورم المرء
A girman kai yana hana mutum daga shiga a cikin aljannar Allah a cikin maganar da aka faɗa.
ويمنع الفهم.
Girman kai yana hana fahimta. So da yawa da ake ta fama da ilimi a kasa gane, wato girman kai yake hana a gane. Ba saɓani.
فلتجنبن يا أخي.
A wato yadda baitocin ta'alimi ko? Al'ilmu harbun lil fatal muta'ali. Al'ilmu harbun lil fatal muta'ali, kasaili harbin lil makanil ali. A bila ila ba saɓani faltajini banna, a faltajini yanna ka ɗashi ƙiɗafi wannan ‘'ya'yan itatuwan da nake baka ya ahi ya ɗan uwana. Wannan fa'idoji ne nake kawo ma masu daɗi kamar ‘'ya'yan itatuwa, kai ƙoƙari ka ɗauka.
وإنه لوصف.
Ai, isa sifa ce ta Ubangiji, wal kibriya uli rabbina sifatun bihi masu satun fata jannaban ha wattaki. Jalla wa azza, ya girmama ya buwaya, sahibul kamali, ma'abucin cika.
فصل في
Wannan fasali na cikin zargin rowa, a kiyaye rowa.
واعلم بأن سائب البخل
Ka sani cewa ma'abucin rowa ajal na'am
لا يدخل الجنة.
ba zai shiga aljanna ba.
خافوا الله جل.
Kai bayan Allah ku ji tsoron Allah ya girmama.
كما حكى رب العباد الباري.
Kamar yadda Ubangijin bayi mahalici ya kaito a cikin suratul Laili, ikra an ka karanta ya ƙari ya mai karatu.
وقيل إن البخل
An ce rowa tana cikin wuta, bishiya ce a cikin wuta, amma santa suna nan a duniya.
شجرة أغصانها
Shi yasa wanda duk yake marowaci to dan ya riƙe wani reshe ne daga reshen wannan bishiyar. Sai ko ta ja, matuƙar dai bai ƙoƙari ya saki ba, to sai reshen nan ya ja shi ya mai da shi ga bishiyar, ya shiga wuta.
كما السخاء في الجنان.
Kamar yadda alheri yake aljanna, wata bishiya ce a aljanna.
قالت إليها.
Asiya ta ja masu alheri zuwa gare ta alkhayyara zaɓaɓɓu.
وقيل لو أج وكيل ألف عام
An ce, yau in marowaci zai je hajji har sau 1000, a ce duk shekara da shi za a yi hajji, amma fa marowaci ne, ya san ya kashe kuɗi ya je hajji, amma bayan Allah mabukata ya dube su ya ba su ina,
لا يدخل
to ai wannan ba zai shiga aljanna ba, haka aka ruwaito daga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال من حج أجل واعتمر.
Shehi babba malami masani wanda ya yi hajji ya yi umra ajal na'am shine halifa Shehu Tijjani, ina nufin Sayyidi Umarul Futi.
خليفة بني عمر. مالك الرحمن.
Yake cewa duk marowaci ba shi ba rahamar Allah. Ai rahamar Allah yanda aka faɗa a hadisi, arrahimuna yarhamuhumur rahman. A to marowaci ya tausaya, da ya tausaya ai da ya ɗau abin da yake da shi ya baya. An shi yasa marowaci ba shi ba rahamar Allah.
وعذاب
Sai ko azabar Allah da wuta.
فصل.
Wannan fasali ne a game da zargin kwaɗayi.
ومخرج من جنة الإله.
Alhirsu, kwaɗayi yana fidda bawa daga aljannar Allah.
فاذروا.
Ka kiyayi kwaɗayi, kakka alfahari.
ولا تبالي. لذاك فاذر أن تكون حارسا.
Wannan ne yasa ka kiyayi ka zama makwaɗaici.
لا تسمع عن قول العدو.
Kakka ji maganar abokin gaba mai kirdado mai ƙoƙari ya ɗora ka akan kwaɗayi.
وهو محرم لشخص لابس
Manala. Shi kwaɗayi yana haramta wa duk mutumin da yake ya cuɗanya da shi da duk abin da yake nema. Kwaɗayi yana hana samun abin da ake nema.
والمقصود
Da abin da yake nufi, la tulabisi, kakka yadda ka cuɗanya da kwaɗayi.
فصل في ذم الرياء.
Wannan fasali ne a cikin zargin riya.
لا تقصد الرياء.
Kar ka nufi riya ya kai wannan mai aiki,
إن لم تريد
in dai ba so kake ka ɓata aikin naka ba, Ya wanda yake rafkanan ne.
يا غافل. لأن من خلق كل
Allah, domin Allah wanda ya halicci dukkan halitta baya karɓar riya.
لا يقبل
Din lil haqiqai biyayya ga magana da take gaskiya, fa man kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan salihan.
فصل في ذم السمعة.
Wannan fasali na cikin zargin a mutum ya abu dan a san da shi a ringa jin sa.
وهكذا السمعة.
Haka nan ji yanda malamai suka faɗa.
وهي لمن
Ita sum'a wa balu musiba ce babba gaban da yake santa.
فصل في
Wannan fasali ne a cikin zargin tsawaita buri. Mutum ya ringa tsawaita buri. Sai mun kai wakaci kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Wa zar ahi ta duwi lakal amala, dan uwa ka kiyaye tsawaita taka burce burce.
فإنه يسوف الأعمال.
Domin hannun haka yakan sa ka ringa jinkirta ayyuka kyawawa. Bar koyaushe ka ringa hangen ba mamaki gobe goben nan ma ka bar duniyan nan. Ba ma lalle ai akai goben ba.
فصل في ذم
Wannan fasali ne a cikin zargin baki ɗaya munanan ɗabi'u. Yanzu za a yi ta gaba ɗaya, an ga ɗaya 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 ɗaya, to amma saboda da wasu da yawa da ba lalle an faɗa ba, to shi yasa dai za a haɗa gaba ɗaya a faɗa.
وإن أردت أجرة الصيام.
In kana son Allah ya baka ladan duk wani mai azumi,
من غير ما صوم.
Alhali kai ba kai azumin ba, A baka ladan duk wani mai tsayuwar dare ba tare da kai kayi tsayuwar daren ba,
ولا قيام. ونيل ما أردت.
Ka samu duk abin da kake burin samu duniya da lahira.
فأحسن الخلق.
To abu ɗaya za ka ɗauka, fasinul huluka, ka tsaya ka kyautata ɗabi'unka.
دون
Wanda yake ya kyautata ɗabi'a bai azumi ba, amma ana rubuta masa ladan azumi. Bai tsayuwar dare ba, ana rubuta masa ladan tsayuwar dare, ba kokonto.
كما كان بي.
Kamar yadda annabin mu abin zaɓi ya hakaito, Qutbul wara wanda shine makewayar halitta, faralahul muhta, Ubangiji mai zaɓen bayi ya fifita shi. Muhtaru na farko sunan maf'uli ne, muhtaru na biyu sunan fa'ili ne.
فصل في ذم الأجب.
Fasali a cikin zargin ƙayi.
والأجب قد حرمه السماك.
Simaju. A ƙaye, mutum ya ringa ganin kansa ya yi wata bajinta, abu ne wanda fitulu su ne malamai sun haramta shi. Saratu na jagororinmu na barisu masu haske milajo masu girma, masu girma na barisu jam'in nibras ne. Saratu kuma jam'in sari.
ومثلوا ذلك كالنبراس.
Sun misalta wannan da cewa shi ƙayi ga ɗan adam mai aiki, kamar fitila ce a ci balbal da aka hura alhali ana guguwa.
يا مسافر.
Don Allah fitila a ci balbal za ta zauna ana guguwa? A yanzu za ta kashe ta. Ya kai mai abota da abin da malamai suka rubuta.
منتهى.
Shehu Abdullahi Inyas ya ce a nan ne littafin nan nawa, waƙen nan nawa mai suna Mudahhirul Qulub mai tsarkake zukata ya zo ƙarshe.
بقدرة
Bi ƙudratil gafiri, bi ƙudrati gyara ne, da ikon Ubangiji mai gafarta zunubai Allah ne ya bani ikon na zo da shi ba ikon kaina ba ne.
عام 3.
Na gama shekara ta 1303, bayan 1303, yau da gama ƙasidar kenan ya kai shekara 141, 141. A ƙasidar ma kenan alama wato an yi ta tinkan haifuwar Maulanmu Shehu Ibrahim. Tun sannan bai haifi babban ɗansa ba wato Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim yake faɗa mu fa duk abin da muke abin da mahaifinmu ne muke ɗorawa. Haka ya faɗa. Duk abin da kuka ga muna yi abin da mahaifinmu ya ne muke ɗorawa a kan. Ɗan marar fil hijira ta gabata a cikin hijira.
والحمد.
Muna godiya ga Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan waƙen. Ubangijin da yake shine mai tsarkake zukata ma'abucin kwarjin ma'abucin kyau.
وإن
Ni ina roƙon Allah alfarmar manzon Allah bayan halitta wanda ya hani daga duk abin da ba daidai ba. Ina roƙonsa a taƙabbula ya karɓa fi kulli ma zakartu a cikin duk abin da na ambata. Allah ya amfanar da ni, ya amfanar da duk wanda suka karanta da wannan duniya da lahira. Ina neman ya zamo kamun kafa, ya zamo kamun kafa ne ga Allah wannan waƙen nawa, ya zamo kamun kafa ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya salati gare shi, ya aminci da alayensa da sahabbansa, wa karrama ya girmama su, wa tabi'ihim da masu bin su alal ihsani bisa kyautatawa, har lokacin da mutane za su tashi ga Ubangiji mai yi wa kowa hisabi. Matuƙar bawa muttaqin rahmani mai kiyayar Ubangiji ya zamo muyassaran lil qasdi, abun horewa ga abin da ya nufa, muyassara abun horewa ga aljanna, fasanu yassiruhu lil yusri, a za a hore shi ga alheri. To alhamdulillah gashi Allah ya mana taimako, yanzu ake buga ma littafin, amma Allah ya kawo shi kuma gashi alhamdulillah an karanta shi ga yan uwa, wanda littafi ne ya dace musamman tunda ba yawa ne da shi ba a sassa a makarantu musamman na samari da kuma makamantansu, domin ya zamo an tashi da ilimin wannan abin da yake ciki. Abu ne muhimmi a tsaya a gyara zukata. Matuƙa ba a gyara zukata ba, ba a bar irin wannan ɗabi'un ba, ai ba wani alheri da za a gani. Da abin da ake duk ƙoƙarin da ake sai ya zamo kamar ba komai ba. Allah ya gyara mana zukatan namu.
Amin.